Wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma bayan waɗannan Allah yana halittar abin da ku ba ku sani ba. Wannan wa yakhluqu ma la ta'lamun, malamai na da magabata suka yi ta ƙoƙarin fassara shi, kowa da gwargwadon abin da ya zo masa na menene abin da Allah ke halitta wanda ba mu sani ba. Waɗansu kamar ana Imamu Tabari, Ibnu Jarir yake cewa Allah yana halittar abubuwa da ku ba ku sani ba, wanda idon ku ba zai iya gani ba, sai ce abubuwan cikin aljanna da abubuwan cikin wuta, sai dai a baku labari. Shine wa yakhluqu ma la ta'lamu. Waɗansu kamar Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi suka ce ana nufin abubuwan da ba ka iya ganin su sai ka buɗe ko sai ka ci, kamar tsutsa a cikin dabino ko a cikin goro ko wani ƙwaro da yake cikin wani abu a ɓoye. Allah ya halicci kayansa, kai baka sani ba ta ina ya shigo cikin dabinon nan, a ciki Allah ya halicce shi. To Allah da yake iya halitta daga zaƙin dabino ya fitar da tsutsa a ciki, ai wannan abun mamaki ne sama da dawakan naku. Shine wa yakhluqu ma la ta'lamu. Saboda kun san yadda aka yi aka haifi wannan dokin, amma ta yaya aka yi aka haifi tsutsa? Ta ina aka buɗe ta shiga? Ka sa wakenka ka bari haka, babu alamar ƙwaro a ciki, amma daga baya sai ka ga ya fito a ciki. A ciki Allah ya halicce shi. Suka ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Waɗansu malamai kuma na zamanin nan kamar Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di, kamar Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, kamar Ibn Ashur, duk waɗannan a cikin At-Tahrir wa Tanwir, dukkansu sai suka ce nan Allah yana magana da mutanen Makka ne cewa Allah zai halicci abin da ku 'yan zamanin yanzu ba ku ba san da su ba na kayan abubuwan hawa. Kenan Allah yana gaya musu inda Allah ya ce musu zai halicci mota, zai halicci jirgi, zai halicci kaza, za su ce me kuma jirgi, me kuma kaza. Shi kuma Allah yana magana da mutane da abin da za su gane. Ali ibn Abi Talib yana cewa haddithu nasa bima ya'rifun, ku riƙa gaya wa mutane abin da za su gane. A turiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, so kuke a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah? Inda a zamanin su za a ce za a yi wata halittar da za ku riƙa hawa ku tashi sama, za su ce ƙarya kake. Sai Allah ya ki gaya musu. Mu a zamanin su wa yakhluqu ma la ta'lamun, sai ga jiragen sama, sai ga motoci, sai ga jiragen ruwa, sai ga abubuwa da yawa na halitta irin wanda Allah yake kawo su waɗanda mutanen da ba su sani ba. A nan wurin ne waɗansu malamai suka ce abin mamaki game da Ubangiji bai ƙare ba kuma ba zai ƙare ba, sai dai ɗan adam ya ƙare, abubuwan mamakin ba su ƙare ba. Ya zuwa yanzu iya abin da muka sani shine tafiya a sararin samaniya da tafiya akan ruwa da tafiya akan tudu akan ƙasa. Ba mu san wata tafiyar ba banda wannan. Allah zai iya yin wani abun da mu ma a yanzu in aka gan mu muna yi sai a ce ƙauyanci ne, ai an daina yayin jirgin sama. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna kenan. Akwai abubuwa na mutanen da inda zaka je wuraren tarihi ka je ka ga jirgin saman da aka fara yi da wanda ya hau, kai yanzu an baka irin wannan duk hatsari banci ka ba ka yadda ka hau wannan ba. Ce wannan abun ne wani ya hau ya tashi sama, shi iya wayewarsa kenan, kuma lokacin ana gani ya kai ya isa. Yanzu mafi girman abin da ake na jirgin sama shine wanda zai ɗauki adadin mutane ƙasa da 1,000. To nan gaba kuma kasan yaya za a yi abin da Allah zai iya hore wa ɗan adam. Wani zai iya cewa to waɗannan ɗin ma Allah ne ya halitta? Ai a ganinsa an sa made in kaza, kuma wane da wane su ne suka fara inventing. To bari a gaya maka yadda Allah ya halitta. Mutum na farko da ya fara hawa doki, kuna da labarinsa? Wa ya gaya masa cewa wannan abun hawa ne? Ilhama ce, basira ce Allah ya bashi, kawai sai ce bari ya gwada hawa, sai ya ga kuma an hau. Ai yadda ya ga doki a lokacin, ai haka ya ga saniya. Me yasa ya gane cewa saniya sai dai a yi huɗa da ita, amma ba za a hau ba a riƙa tafiye-tafiye? Sai ya zaɓi doki ya riƙa yin tafiye-tafiye da shi da jaki da raƙumi, amma kuma bai zaɓi cewa saniya da tumaki su kuma ya haka da su ba. Sannan yadda yake ganin saniya a cikin gida, ai ta yiwu a waje kuma ya ga ɓauna, me yasa ita bai gwada ya yi abin da yake da saniya da ita ba? Wa ya gaya wa ɗan adam wannan? To ubangijin da ya shiryar da ɗan adam Ya gane cewa wannan bishiyar da ya gani za a iya ɗebowa a yi miya da ita, waccan bishiyar kuma idan aka ci ganyenta mutuwa za a yi. Ubangijin da ya gano wannan ganyen ba na ci ba ne, idan an yi ciwo ne za a yi magani da shi. Waye ya gaya wa ɗan adam ya haka? Ai Allah ne ya shirya da ɗan adam ya gane. Don haka shi ya shirya da ɗan adam ya ce ka yi jirgi zai tashi sama. Kuma yadda za ka gane cewa Allah da ya halitta shine da ya halicci doki sai ya yi shi gangaraminsa, sai ya ce ɗauka ka hau a haka. Amma da ya zo yin mota sai ce na ajiye ƙarfe a cikin ƙasa, ka ɗebo ƙarfen nawa ne. Na ajiye wani ɓangaren na tsakuwa, ka ɗauka a yi sarrafa shi zai zama gilas, sai ka yi wani wuri gilas, wani wuri ƙarfe, duk kayan nawa ne. Na ajiye kuma wani abun da za a iya narka shi ya zama dalma, ya zama aluminium, ka haɗa da shi za a yi inji. Na haɗa wani abu kuma a jikin bishiya, ka ciro zai fito da ruwa, ka mai da shi roba, da shi za a yi taya. Duk Ubangiji ne ya nuna wa ɗan adam wannan, kuma ɗan adam ɗin ya gano akwai wani abu a jikin mota da ɗan adam ne ya samar da sanadarin, ba kayan Allah ya ɗiba ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ashe duk kayan da Allah ne. Kuma ubangijin da ya gaya wa ɗan adam ɗin farko ka ɗauki kaza ka haɗa kaza ka haɗa kaza zai zama kaza, ashe duk falalar ta koma gare shi ne ba ga ɗan adam ɗin ba. Wa ya gaya wa ɗan adam cewa ƙarfe kaza irin wanda aka yi kashi zai iya tashi sama, ƙarfe kaza kuma sai dai zauna a ƙasa? Ai irin ƙarfen da ake yin mota ba shine irin ƙarfen da ake jirgin sama ba. To wannan shine wallazi qaddara fahada. Shi ya kaddara za a iya abu sai ya shirye da ɗan adam cewa ga yadda za ka yi. Inda ba Ubangiji ne ya koya masa ba, har ya mutu ba zai taɓa iyawa ba. Shi yasa mutanen da da Allah bai koya musu ba sai bar su a haka, sai bari sai mutanen yanzu. Mutanen yanzu ma akwai abin da bai koya musu ba sai yan gaba. Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Shekara 50 baya da suka wuce, inda za a ce wa mutum ɗan adam zai kai lokacin da baya buƙatar sai ya kira wani a tarho, baya buƙatar sai kawai zai iya ɗaukar abu ya sa a cikin aljihunsa ya ciro ya kira wani kuma ya magana da shi yana ganinsa, ɗan adam ɗin lokacin zai ce ƙarya kake. Sannan wanda shi kuma yake shekara 30 da suka wuce, inda za a gaya ma ɗan adam cewa intanet zai zama irin yadda yanzu ya zama, mutum zai ce wannan anya. Shekara 20 da suka wuce kuma a gaya maka akan social media, duk ɗan adam zai iya ƙaryatawa. To Allah ne ya halicci komi sai ya sa ɗan adam ɗin zamani kaza ya gane yadda zai yi amfani da shi. Wannan duk yana cikin wa yakhluqu ma la ta'lamu. Kuma duk wani abin da Allah ya sa, kamar yadda kake gani mutanen da amma sun wahala, da raƙumi yanzu ake tafiya, da doki ake tafiya, da wane ne ake sauƙi. Su a wurin ba sa ganin wahalar saboda iya abin da suke da shi kenan. Kamar yadda kai kake gani jirgi ne sauƙi, su a wancan lokacin wancan abin shine sauƙi saboda ba su ma san jirgi ba. Kai ma yanzu yan can gaba za su ce ka, amma mutanen da suna wahala, sai an yi awa 4 kafin a je Makka. Idan Allah ya ga dama yana iya kawo abin da za a zo a ga ka, da yan da suna wahala, idan ka tashi za ka je gari kaza sai ka yi awa kaza kana tafiya wai a mota. Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Ina faɗar wannan abun ku ɗan yanzu kuna gani kamar anya, haka yan dama suka ce anya. Yanzu kai ma za ka fara ce anya in ana magana akan AI, to gashi nan kuma a gabanka. To wannan shine wa yakhluqu ma la ta'lamun. Malaman zamani sai suka ce wannan yana nufi abubuwan da Allah yake halitta irin waɗanda ɗan adam a lokacin da ake magana bai sani ba, amma ƴan gaba sai Allah ya sa su sani. Kuma Allah zai ci gaba da wannan. Allah bai daina halitta ba kuma ba zai daina ba, a iya ganin damansa yake. Wannan siffarsa ce, zai yi ta yadda yake so a lokacin da yake so, kuma ya halicci abin da yake so. Kuma ko bayan mun tafi an gama, an gama naɗe duniya, kar ka ɗauka wa Allah ya gama abin da yake so, zai ci gaba da yin abin da yake so. Ku kuma lokacin ba ku sani ba, an gama da naku. Yan aljanna suna aljanna, yan wuta suna aljanna. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, sai ya ci gaba da abin da yake so. Ai ba wai in an gama duniya shikenan Allah ya gama komi ba. A'a, Allah madaukakin sarki madawwami ne, bai da farko bai da ƙarshe. Ku da kuka yi farko za ku yi ƙarshe, a lokacin da kuka yi ƙarshe lokacin wasu kuma suka fara. Ai kuma kama an sha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, ai kuma an fara ku ne bayan wasu sun gama, kuma za ku gama a fara wasu. Duk yana cikin wa yakhluqu ma la ta'lamu.